Yake cewa wasu abubuwa guda uku labudda an tastaqirra fi dhihnik. Wasu abubuwa guda uku wajibi ne ka tabbatar da su a ƙwaƙwalwarka, ka tabbatar da su ya zanto kawai ka yadda da su a tunaninka. Na farko yake cewa la najata min al-maut. Duk halin da zaka shiga ka sani ka tabbatar ma da zuciyarka cewa fa ba za ka taɓa tsira daga mutuwa ba. Wala rahata min ad-dunya, wala rahata fi dunya. Sannan kuma babu jin daɗi a duniya. In dai ka zo duniya to babu kuma maganar jin daɗi. Wahala, in ka yi kuɗi wahala, in ka yi talauci wahala, in ka samu ainihin aiki wahala, in baka samu aiki ba wahala. Ma'ana dai ba wani jin daɗi a duniya. Duk wanda ya zo duniya to babu maganar jin daɗi. Jin daɗi sai a gobe alkiyama a cikin aljanna, a nan ne ake yin jin daɗi na dindindin. Wala salamata min kalamin nas, kuma ba za ka taɓa tsira da maganar mutane ba. Duk da ka kai, duk da ka kai kyautatawa sai wani ya zage ka. Duk wanda ka kai da cin mutunci sai shi kuma wani ka burge shi. Haka take wannan duniyar, duk abin da kai ba za ka taɓa burge kowa ba. Mutane ba za ka taɓa ainihin gama musu yi musu abin da suke buƙata ba. Shi yasa Luqmanul Hakim lokacin da ainihin yake so ya yi ma ɗansa bayani akan wannan la salamata min kalamin nas ɗin, sai ya ɗauko ɗansa sai ya ce zo mu je, sai ya ɗora shi akan jaki. Da ya ɗora su akan jaki sai ya ce zo mu yi tafiya. Suna cikin tafiya suna tafiya kawai sai mutane sai suka gansu sai suka ce ka duba wani yaro, yaro mara, mara, mara tarbiyya, uban shi yana ƙasa amma shi yana kan jaki. Sai ce ka ji me suka ce? Sai ce eh na ji me suka ce. Sai ce to sauko ni bari in hau. Sai ya hau, sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai aka ce kai, sai suka haɗu da wasu mutane suka ce kai, ji wani uba mara tausayi, ji fa ɗan shi ne fa a ƙasa amma shi kalle shi akan jaki, ɗan shi na bin shi a ƙasa. Sai ce ka ji abin da suka ce? Ce eh. Ya ce to bari in sauko mu bar jakin mu bi shi a haka. Suka kama tafiya, suka bar jaki suna tafiya da jaki, su ma suna ƙasa. Suna zuwa cikin wasu mutane sai suka ce kai, ji wasu mutane da Allah, saboda tsabar rashin wayo, wai ga jaki suna ji suna gani amma wai sun kyala jakin, wai kuma suna tafiya a ƙasa. Sai ce ka ji me suka ce? Ce eh. Sai ce to zo mu hau jakin mu duka mu biyu. Sai suka hau jakin su duka su biyu, suna tafiya suna tafiya. Sai suna zuwa wurin wasu mutane sai suka ce kai, ji wasu mutane ba su da tausayi, jakin nan shi kadai, ka duba ɗan jakin nan amma wai su biyu suka taru suka hau kan shi. Sai ce ka ji abin da suka ce? Sai ce eh. Me suka ce? Suka ce ba mu da tausayi. Sai ya ce to shikenan, shi kanshi jakin bari mu ɗauke shi, tunda mun hau kanshi an ce bari mu ɗauke shi. Sai suka ɗauki jakin riƙi-riƙi suka ce kai, ji wasu dolayen mutane, jaki fa suka ɗauko maimakon su hau shi amma wai ji shi ne yake hawan su. Kai amma dai wa'innan mutane. Sai ce to dakata ka ji, na yi ne don in fahimtar da kai duk abin da za ka yi a duniya ba za ka taɓa iya ma mutane ba. Ka yi abin da zai kawo ainihin yarda tsakaninka ga Allah, ka nemi yarda Allah Maɗaukakin sarki, shine abin da ake nema a ainihin tare da kai. Don haka waɗannan abubuwa guda uku dole ne zuciyarka ta tabbatar da su, ka sani cewa babu tsira ainihin da mutuwa, haka kuma babu tsira daga maganganun mutane, haka kuma babu tsira ko babu jin daɗi a ita wannan duniyar da muke ciki gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Mu haɗu a wani lokaci.